Masauraran mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da ɗumuɗumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mana Hanya, za a ji yadda faɗuwar wayar wuta a cikin kasuwa ya yi sanadin mutuwar mutane biyu tare da jikkata wasu da dama.
Wayan NEPA ce ta kama. Gaskiya mutum biyu ne suka mutu, biyu sun ji rauni, da mace ne da namiji suka rasu, biyun kuma mata ne suka ji rauni.
Sannan za a ji yadda 'yan fashi da makami suke yawaita tare hanyar Makola zuwa Gulu tare da cin karensu babu babbaka da kuma hallaka mutane da dama a nan jihar Kano.
Dama kuma gurin suna yi da tsakanin Gano da Makole da kuma tsakanin Makole da Dogarawa zuwa wajen Ƙirgaya. Duk nan gurin duk sati ranar kasuwa, yanzu kuma ya koma ba ranar kasuwa ba ma, kullum yi suke yi.
Haka kuma za a ji yadda ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta arewacin Najeriya ta sha alwashin cewa za ta sanya kafar wando ɗaya da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike idan har aka ci zarafin mabarata.
Mun tunanin minista zai tunanin wannan, amma ba mu san ya aka yi haka ba, kawai muka samu wannan sanarwa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wata budurwa 'yar shekara 35 ta ce zaman kisan daɓe ya addabe ta, gashi kuma babu samari ballantana ta yi aure. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.ramatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda babbar jojin jihar Kano mai shari'a Dije Aboki ta kasa zaune kuma ta kasa tsaye har sai da ta fitar da mutane 20 daga gidan gyaran hali na Kurmawa a saboda tsufa da kuma matsananciyar rashin ƙoshin lafiya da suke fama da ita. Abokin aiki na Abubakar Ɗahir Ya Kasai ya ziyarci kurkukun na Kurmawa, ga kuma yadda ya gana da babbar mai shari'a ta jihar Kano, wato Justice Dije Abdu Aboki.
Duk da dai yau din ma mun sake wajen kusan 20 daga cikin inmates din akan a bisa rashin lafiyan da suke fama da shi. Kuma muna kira ga gwamnati ta taimaka kamar yadda muka kira wancan karan, a kawo musu agaji. Wannan wajen ya kamata a ce inmates ɗin nan, duk da dai mutane ne kamar mu, duk da dai masu laifi ne, amma kuma so muke tunda aka ce wajen gyara, saboda haka ya kamata duk abin da duk taimakon da ya kamata a yi a ga cewa an samu wannan gyaran na halayyar nasu, to gwamnati ta taimaka a ga cewa an yi haka.
Ko da a makon da ya gabata sai da babbar mai shari'a ta jihar Kano Dije Aboki ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano domin ta kai ɗauki gidajen gyaran hali na jihar Kano a saboda matsananciyar yunwa da kuma rashin ƙoshin lafiya da ɗorarrun suke fama da ita. DSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa a nan jihar Kano, ga kuma yadda Abubakar Ɗahir Ya Kasai ya gana da shi.
Kuma yawancinsu za a ga cewa sun jima a irin wannan guri namu, cewar wato sun samu ma case file nasu ma babu misali da makamantansu, kuma gashi sun ɗauki tsawon lokaci. So irin wannan ta kalla ta zo ta yi abin da ake cewa jail delivery. Delivery shine ka saki, ita ce take da wannan iko za ta saki masu jiran shari'a.
To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a ji yadda faɗowar wayar wutar lantarki a cikin kasuwa ya yi sanadin mutuwar mutane guda biyu tare da jikkata wasu da dama. Sai dai kafin sannan ina ga leƙa unguwar Kundila da ke a nan birnin Kano, inda wasu matasa Isa Musa Gwarzo da kuma Lawan Mai Na'ura suka yi katibus da wasu 'yan fashi da makami akan hanyar su ta dawowa daga Ghana zuwa Makole, inda har suka cin musu tare da kashe shi Lawan Mai Na'ura. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da Isa Musa Gwarzo.
Su 'yan fashin sai suka kama harbin mu, to mu kuma gudu, to a garin gudu ne ni ma na gurɗe a ƙafa, to da rarrafe ni ma na tsallakan titi. To ina tsallaka shine na ɓuya a cikin duhun dawa, to kuma dai sai Allah ya sa dai kawai ba su ganni ba, sun zo sun gama haske hasken su ba su ganni ba. To mu dai muna kira da
Shi kuma a lokacin yana zaune ne suka zo suka cin masa koya?
Shi a lokacin ya ɗan ji ciwo a ƙafa saboda mun ɗan yi azan a lokacin ba zai iya gudu ba.
Garin me, a garin juyawa kenan?
A garin juyawa. To shine kuma da suka zo suka cin masa, to sun ga ID card ɗinsa na vigilant a gurin. A wannan a dalilin ne yasa suka sassara shi. To mu dai muna kira da gwamnati da jami'an tsaro na nan gurin a ce daga Gano Kabaro Gano zuwa Makoli Kafin a ƙara soma Makole, wai a ce a nan 'yan fashi har da bindiga suna tsare mutane. Wajen four times a ce suna yin abun nan. Wai kuma gwamnati bata ɗauki mataki ba, kuma jami'an tsaro su ma ba sa kai ɗauki da wuri.
To amma misali da abin ya faru, babu wasu jami'an tsaro da suka kawo muku ɗauki a wannan lokacin?
Mu dai ba wa jami'an tsaron da suka kawo mana lokaci ɗauki a wannan lokacin, saboda mun riga mun gudu, saboda lokacin ba mu da nisa da police station ɗin Gano. Da muka gudu kuma muka je, 'yan Gano ba su kawo mana ɗauki ba, sai wa'insu suka zo da sari, su kuma da suka sako jiniya su kuma suka ji abun nan ɗin 'yan fashin, su kuma ya saka gudu.
A cewar shaidun gani da ido, suna cikin adaidaita sahu daga Wudil suka yi katibus da waɗannan 'yan fashi da makami. Bala Nuhu Bunkure na ɗaya daga cikin shaidun gani da ido, ga kuma yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da shi.
Damun da tama 'yan sanda ne, saboda sun kashe hanyar da fitilu a hannunsu, kuma suna mana irin yanayi kamar wanda 'yan sanda ne suke tsayawa, saboda tsayuwar da suka yi ma kamar check point ne. Mun tsaye wuta za mu tsaya, sai muka ga suna dukan wani mai mashin mai ƙafa biyu, suna sassara shi, suna abun nan. To ɗayan da ya samu ya gudu sai yi mana bayanin cewa ba 'yan sanda ba ne, 'yan fashi ne. To shine mu ma muka fita muka gudu, muna dawowa muka tarar sun sassara shi.
Da uniform suke ko ne?
Eh, babu uniform, kayan gida ne.
To amma shi misali abokin naku, ta ya aka yi har suka cin masa suka sassara shi ɗin, bai gudu ba ne shi kuwa?
To akwai wani mai mashin, shi ma ya taho da gudu, ya gani abin hankalinsa ya tashi, sai ya zo ya buga mana. To wannan buga mana da in sai ya ɗan samu ciwo a jikinsa, shi ba zai iya gudu ba, shi da shi kuma wannan mai mashin ɗin akwai matarsa da ya ɗauko da ciki ma. Da ita da shi ba za su iya gudu ba. To sai kowa ya gudu ya bar su. Daga baya shi wannan mijin nata ya dawo ya ɗauke ta, suka sassare shi, ita ma dai ta gudu, shi kuma ba zai iya gudu ba, suka ƙara sassara shi suka kashe shi a gurin. Sai muka je can police station, a police station ɗin ma dai gaskiya ya riga ya rasu, amma mun je asibitin Wudil an mana abun nan, suka ƙara tabbatar mana da cewa ya rasu.
Ku ɗin a mashin ɗin me kuke?
A mashin muke, a daidaita sahu mai ƙafa uku.
Wannan dai ba shi ne karan farko ba da 'yan fashi da makami suke tare hanyar Gano zuwa Makole tare da cin karensu babu babbaka.
Gashi ba dare ne ba, misalin ƙarfe 7 da 'yan mintuna na dare an zo an tare mu, an kashe mana ɗan uwanmu, mun rasa yadda za mu yi. Kowa yana kuka, hankalinsa a tashe. To dama lokacin muna zuwa asibiti sai wai suke ce mana ai an yi Laraba, an yi Alhamis, an yi Juma'a, kuma gashi nan da an yi yau ma Asabar ma an ƙara yi shi fashin. Dama kuma gurin suna yi da tsakanin Gano da Makole da kuma tsakanin Makole da Dogarawa zuwa wajen Ƙirgaya. Duk nan gurin duk sati ranar kasuwa, yanzu kuma ya koma ba ranar kasuwa ba ma, kullum yi suke yi.
Yanzu me kuke so a yi muku?
Mu muna kira da hukuma, don Allah don Annabi a ceci rayukan al'umma, a taimake mu kuma a duba mana wannan lamarin da muke ciki.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kano, sai dai dukan ƙoƙarin jin ta bakinsa ya citira. Akwai buƙatar al'ummar Wudil da Makola da Gano su haɗa kansu da ofishin baturen 'yan sanda na ƙaramar hukuma domin ganin an magance rashin tsaro irin wannan. To kafin mu je ga rahoton kowa ya bar gida, gida ya bar shi, ina ga mu leƙa Maidile da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda kwamitin shura na Maidile ya fitar da sabbin dokoki a cikin unguwar domin daƙile ƙalubalen tsaro da dillancin kayan maye da kuma ayyukan daba. Ga dai rahoton da Abubakar Sabi'u Karkasara ya haɗa mana.
A jiya Lahadi ne al'ummar unguwar Maidile suka yi gangamin taron samarwa da kansu mafita game da matsalar tsaro, duba da yadda faɗace-faɗacen daba, ƙwacen waya yake neman zama ruwan dare a wasu daga cikin unguwannin da ke nan jihar Kano, tare da samar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin mazauna unguwa, kafa dokokin kama haya gudun yin kitso da kwarkwata. Malam Yusuf Usman Kofa shine mataimakin shugaba na kwamitin shura na unguwar, ya yi mana ƙarin bayani game da waɗannan dokoki kamar haka.
Ba a amince a ɗauki gidan haya a bayar da shi ga wani ba face sai ya cike wani fom da sa hannun mai unguwa. Ba a yadda wata ta je layin wasu ta ce za ta yi shira zance ba. Sannan zance bayan ƙarfe 10 shi ma duk an haɗu a kan haƙura da shi. Sannan haka zance a cikin mota shi ma duka kwamitin shura ya tabbatar da rashin dacewarsa, ko buɗe gurare na caca da kan iya kai yara ga ɗabi'a hali na ɗauke-ɗauke. Haka duk wani abu da aka gani Kamar ba wa maza zalla gidaje ko ba wa mata masu zaman kansu gidaje.
Kwamitin na unguwar ta Maidile, wanda suka kira shi da kwamitin shura, ya ƙunshi manyan lauyoyi, jami'an tsaro, limamai da kuma masu unguwanni. Alkasim Kabir guda ne daga cikin jagororin kwamitin, ya shaida wa filin Karkaɗa Kunnuwa irin ci gaba da kwamitin ya samu.
Mun yaƙi dukkan waɗanda suke zama mana unguwa domin sayar da miyagun ƙwayoyi. Mataki na biyu shine waɗanda suke zama mana unguwa wanda suke masu zaman kansu, mun yaƙe su. Mataki na uku shine samarwa da yara aikin yi, domin shine ke iya haddasa a samu gurɓatattun yara in dai ba su da abubuwan yi.
Su ma wasu daga cikin mazauna unguwar ta Maidile sun shaida mana yadda suka ji daɗi da kafa dokokin.
Kana gidanka san so ka samu nutsuwa, iyalanka su kwanta lafiya su tashi lafiya. Kana gari iyalanka zama lafiya suke, ko baka gari iyalanka su zauna lafiya. Wannan kwamitin shura da aka yi na Maidile, muna musu fatan alkhairi da murmushin kada da suke ƙoƙari ba dare ba rana, muna musu fatan alkhairi, Allah ya dafa musu ya ba su nasara.
To ai kowa ya kwana lafiya shi ya so. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗa kunnuwan.
To yanzu kuma sai rahoton kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Shin ko mai sauraro ya taɓa jin harshen Inyam da kuma jihar da ake furta shi a Najeriya? Ga dai rahoton da Kabiru Abubakar Sheshe ya haɗa mana.
An ji mu da bayani akan harshen Ndunda, inda aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Inyam. Harshen Inyam shi ma na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, kuma na ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe yake, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello, ABU Zaria.
Harshen Inyam harshe ne da ba shi da sunaye barkatai kamar yadda harsunan jihar Kaduna da Nasarawa suke ɗauke da su. Harshen Inyam yana da zaɓi guda ɗaya, Inyam Bolo, wato wasu kan ce Inyam Bolo, wasu kuma kan ce Inyam ɗin kawai.
Ko waɗanne jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe na Inyam?
Harshe ne a jihar Taraba, a ƙaramar hukumar Karim Lamido, a ƙauyen Andami, wato a ƙauye ɗaya tak na Andami, wato a ƙaramar hukumar Karim Lamido ake amfani da wannan harshe. Ƙauye ne guda ɗaya tak inda masu magana da wannan harshe suke zaune.
To dangane kuwa da rukunin harshen har ma da adadin masu amfani da shi, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi.
Harshen Inyam harshe ne na Chadi, wato reshen yamma, rukunin A na Bole Angas. Bole Angas wani babban rukuni ne na harsuna masu magana da tsari shigen iri ɗaya kamar yadda masana harsuna suka bayyana. Wannan harshe ƙarami ne ainun, don haka ma ruwaya ba ta zo da yawan masu magana da shi ba a duk duniya baki ɗaya, har ma inda harshen ake ganin ya fi ƙarfi ko nan ne ma ake samunsa a jihar Taraba. Kenan ba a ma san adadin masu magana da harshen ba, ballantana har a bi su a tanadin musu hanyar rubutu a wannan harshe nan Yam.
Ko an yi wasu aikace-aikace da wannan harshe na Inyam da rubuce-rubuce da kuma wasu kafafen yaɗa labaru da suke amfani da shi?
Harshen ba a yi aikace-aikace ba kowane iri a ciki, na addini, na adabi, na al'ada da sauransu. Rubuce-rubuce a cikin harshen babu. Kai hatta ma rubutu akan harshen a cikin wasu harsuna har yanzu ruwaya ba ta tabbatar da hakan ba.
Rahoton kenan, Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane mini hanya.
Inda a daidai lokacin da ake fama da rashin hasken lantarki a ɗaukacin jihohin arewacin Najeriya, sai gashi a can kuwa jihar Legas, musamman ma a kasuwar Oyingbo da ke a ƙaramar hukumar Mainland, faɗowar wayar wutar lantarki ya yi sanadin mutuwar mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Ga dai yadda Salisu Aliyu Gamoji ya gana da wasu daga cikin shaidun gani da ido.
A sunan Abdullahi.
A nan wace kasuwa ce?
Oyibo, gaskiya abin da ya faru, wayan NEPA ce ta kama. Gaskiya mutum biyu ne suka mutu, biyu sun ji rauni, da mace ne da namiji suka rasu, biyun kuma mata ne suka ji rauni.
Kai wace sana'a kake a wurin?
Gaskiya niƙa nake yi, gidan da nake yi.
Sama da makonni 3 kenan jihohin arewacin Najeriya na fama da rashin hasken wutar lantarki, sai dai gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta yi zargin cewa wata makarkashiya ce domin a durƙusar da yankin arewa. Ko da yake kamfanin TCN ya faɗi cewa suna haɗa hannu da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro domin dawo da wutar lantarki a yankin na arewa.
Sunana Ali.
Nan wace kasuwa ce?
Oyibo, layin Cisco. Ni dai na ga an ɗau mutum biyu, wayannan na ga an ɗauka da ido na. Ta ƙona wani.
Wannan dai ba shine karan farko ba da faduwar wayar wutar NEPA a kasuwar Oyingbo a jihar Legas take sanadin rasa rayuka. A nan jihar Kano, ƙungiyar masana'antu ta ƙasa ta ce rashin hasken wutar lantarki ya haifarwa da masana'antu asarar sama da naira biliyan 100. To daga birnin Ikko bari kuma mu leƙa Abuja.
Ku ba mu, ku ba mu, Allah ya yi muku albarka.
Ta'ala jalla.
Ku ba mu dan Allah.
A yanzu haka dai an fara sanya kafar wando ɗaya a tsakanin mabarata da ke Allah ya baku mu samu da kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, inda ya sha alwashin raba birnin tarayya Abuja da dukkanin mabarata da ake gani suna gararan ba a kan tituna.
Sadaka dai malam in ka ba mu tana mana.
Shin ko ina dalilin barace-barace a manyan biranen Najeriya, musamman ma birnin Abuja? Shin idan an koro mabarata daga Abuja, ina kuma za su koma? Shin waɗanne matakai ya fi kamata gwamnati ta ɗauka domin a daina barace-barace? Duka waɗannan tambayoyi ya kamata gwamnati ta yi wa kanta domin magance ƙalubalen ragaitar mabarata. Tuni dai ƙungiyar masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya ta gudanar da taro a birnin tarayya Abuja, kuma Yarima Suleiman Ibrahim shine shugaban ƙungiyar.
Mun tunanin mai girma minista zai kira mutane masu buƙatar musamman da ƙungiyoyinsu da sarakunansu da shugabanninsu don a zauna a duba ma menene ma matsalar da ya sa ma har mutane masu buƙatar musamman suke bara. Mun tunanin minista zai tunanin wannan, amma ba mu san ya aka yi haka ba, kawai muka samu wannan sanarwa.
Ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta buƙaci mambobinsu da su fara azumi tare da kaucewa fitowa barace-barace a birnin tarayya Abuja kafin lalubo mafita a kai.
Daga Litinin mutanenmu su tashi da azumi, musamman akan wannan matsalar da yake faruwa, su tashi da azumi don a yi addu'a sosai. Sannan na biyu, mun shawarci mutane a wannan taron da muka yi da lalle lalle cewa mutane kar su fito wannan ranar ko kuma a wannan satin har sai mun ga abin da zai yiwu. Sannan mun yarda cewa ba rigima za mu yi da gwamnati ba, amma mun kalubalance gwamnati da sarakuna da kuma shugabanninmu na arewa da majalisar dattijai da majalisar wakilai da gwamnoninmu na arewa, mun kalubalance su akan suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan yanayin da mutane masu buƙata na musamman suke ciki.
To a nan kuma birnin Kano, wata budurwa ce 'yar shekara 35 da haihuwa a duniya ta ce zaman kisan daɓe ya ishe ta, shine take laliban aikin yi kasancewar tana da shaidar kammala karatun NCE.
Na gama karatuna na NCE yau shekara 14 kenan. Ina ta neman aiki, wallahi har yanzu dai Allah bai sa na dace na samu ba. To yanzu shine na zo gidan wannan rediyo mai albarka. Ni aiki ko ba ko wanda bai shafi ma karatuna ba ne ba, aiki dai wanda zan iya, in dai zan yi aiki za a biya ni, to in Allah ya dai an samu zan yi.
Kamar wanne irin aikin to?
Aiki misali haka ko ɓangaren asibiti ko ɓangaren rekod haka ko ba da kati ko ɓangaren ma kamfani ne, duk dai aiki dai in ya samu, duk wanda Allah isa isamu zan yi.
Kamar aikin gida fa, irin kula da yara ko goge-goge haka?
Shi ma in dai ya samu, tunda aiki ne kaga wanda za a biya ka, zan iya yi insha Allahu, in dai ya samu zan yi.
To ke budurwa ce ko bazawara?
Wallahi budurwa ce ni, har yanzu Allah bai yanke ba. Ina zaune a gida a gaban iyayena shekara 35 kenan.
A nan Kanon Dabo akwai buƙatar ma'aikatar mata da ma'aikatar jin kai da kakkaɓe talauci su bullo da matakan rarrabawa mata jari a kowace mazaɓa a maimakon zama irin na kashin dankali da ake a ma'aikatan.
To jarin ma dai in ya samu ina so, saboda da ina yin sana'o'ina da nake yi da yawa, sana'o'ina ina harkar takalma, 'yan wambai, harkar mayafai, haka na gwanjo, haka dai harkar jakunkuna, duk abin da ya samu dai ifaɗo sana'a ina yi. To yanzu ta kai ta kawo jarin ma kwata-kwata babu wallahi.
Ko da 'yan makonnin da suka gabata sai da aka yi bikin yaƙi da talauci a jihar Kano, sai dai kawo yanzu mata da matasa da magidanta da ke fama da talauci da kuma rashin aikin yi sun ce ba su gani a ƙasa ba.
To gaskiya abin da yake tafe da ni, na rasa aikin yi, na rasa abin da zan ‘ya'yana guda shida da iyalina, makaranta babu, na rasa yadda zan kullu, sai dan da an tarar da su a zaune a gida, bakin ciki yana isata. Ni na ɗora alhakin abin akan gwamnatin jihar Kano tunda ba sa mana da aikin yi ba.
Misali ba ga wasu ayyuka nan daban-daban ba ko dako ko kuma ka sai a daidaita so ka riƙa yi?
To a daidaita sahu ba ni da kuɗin siya, ba ni da kuɗin siya.
A yanzu haka dai a jihar Kano akwai kwamishinoni da aka fara laƙaba wa sunan shirin baci ba da kuma ashe ganin kitse ake wa rogo a saboda gaza yin kataɓus a ma'aikatan nasu. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce masu ba da taimako Allah ya saka muku da aljanna, saƙo daga Abdullahi Jingau. Su kuwa saƙonnin Uncle Johnny Ɗorayi Tunga da na Abdulmajid Adamu Dabi Ajingi da na Garba Kala da na Alhaji Usman Kanin Uba Ɗan Sa'a Gulu da na Hassan Ibrahim Alƙasin Dawakin Kudu da na Yusuf Satigal Bunkure da kuma saƙon Gazali M Saminu Mawaƙi, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga maman wani yaro ƙarami daga asibitin Abubakar Imam, inda suka rubuto magunguna tare da cewa za a zuƙe masa fitsari wanda baya iya yi da kansa, inda wani bawan Allah ya tallafa musu da ₦10,000.
Ni ce Amina, maman Abdullahi, wanda yake fama da lalurar mafitsara, wannan mafitsararsa ta hige ma cikin yi. To gashi wani bawan Allah ya taimaka mana 10,000, an siyo min magani na 5,000, ga 5,000 an ba mu, za mu je a zuƙe mafitsari. Allah ya saka mana da alkhairi, kuma yan gidan rediyon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka.
To har yanzu dai da akwai mabukata taimakon.
Matsala Abubakar ita ce ta ƙwaƙwalwa. To mun je asibitin Dawanau, na fi son a kwantar da yaron nan a asibitin Dawanau ko da wata ɗaya ne alhamdulillah zan samu lafiya, amma yana takura min ne wallahi, yana hana ni sakewa wallahi. Din na rame, na fita hayyaci na wallahi tallahi, ina ci min rai, kuma sannan duk abin da na gaya mai sai ya mayar min wallahi. Abin da ike damuwa ta kenan wallahi. Al'umman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Kano ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna neman taimako gurin manzon Allah.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.